To masu bibiyar shafin Afirka Hausa News, barka da shigowa cikin shirin namu na sharhin manyan labaru da a yau kuma za mu kare dabdalar tamu a Najeriya, inda za mu duba wasu manyan batutuwa wanda dukkanin batutuwan sun shafi majalisar dattawa a Najeriya. Kuma batutuwan su ne batun ƙarin kuɗin lantarki da Sanata Ali Ndume, wanda shine ɗan majalisar dattawa mai wato riƙe da kujerar kamar jagora na masu rinjaye a majalisar, ya ce sun fara yunkuri na shigar da wani ƙuduri a majalisar domin a dakatar da ƙarin kuɗin lantarki wanda gwamnatin Najeriya ta yi ƙarƙashin hukumar da ke kula da lantarki. In ba manta ba dai, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin hukumar lantarkin ta ce an ƙara wa rukunin wasu mutane wanda suke shan wuta na Brand A, wato su ne ƙololuwar waɗanda suke shan wuta ta awa 20, an ninka musu kuɗinsu har kashi 3. Da haka ya ce za su shigar da ƙuduri da zai kalubalanci haka. Har wayo kuma akwai ƙungiyar nan ta Serap wadda take rajin tabbatar da ganin an yi daidai a Najeriya, ta shigar da ƙarar shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio akan dakatarwar da aka yi wa sanatan nan na Bauchi, Sanata Abdul Ningi. Za mu duba wannan batutuwa idan hali yayi, kuma za mu ji wasu bayanai a ƙarshen shirin dangane da jamhuriyar Nijar, inda a can ƙungiyar ECOWAS ta ce wato ta naɗa ko kuma ta zaɓi muƙaddashin kakakin majalisar ta, Sanata Barau Jibril, a Najeriya. To amma bari mu fara da Najeriyar, kuma kai tsaye muna tare da babban mai sharhin da za mu share tsawon wannan lokaci a tattaunawar tamu. Bari mu fara da wannan batu da yake ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, shine batun lantarki. Ga Sanata Ali Ndume, shugaban masu rinjaye na sanatoci majalisar dattawa a Najeriya, ya ce tuni sun fara tunani da yunkuri na yin ƙudurin da zai dakatar da wannan. Kamar ya kaga wannan batun ƙarin lantarki da kuma yadda majalisa ta yi ƙoƙarin shigowa, kasancewa 'yan Najeriya suna ta caccaka gwamnati cewar ba a tausayawa al'umma, ana tsaka da batun tsadar rayuwa da kwanan nan ma dala ta ɗan fara saukowa da farashin dala da yi tashin goron zabo, kwatsam kuma sai ga ƙarin lantarki. Wasu na ganin 'yan Najeriya su ƙara shiga cikin ƙaƙanika, kamar shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi sanarwa cewar wannan mataki kawai zai sake jefa 'yan Najeriya ne cikin halin kakanikayi. Kamar ya ga wannan yunkuri na majalisar dattawa?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ni a fahimta ta, malam, game da issue ɗin lantarki a ƙasar Najeriya, wannan wata matsala ce wadda ta daɗe tana ciwa man talaka tuwo a ƙwarya, kuma abu ne wanda duk sanda aka tashi yin zaɓe, 'yan takara kala-kala za su zo su yi mana kamfen ko kuma yaƙin neman zaɓe, yaƙin neman ƙuri'anmu da wannan magana ta, ko kuma in ce da maganganu kala-kala a ciki har da wannan magana ta wutar lantarki. Amma abin da zai baka mamaki shine za su je su ɗare madafun iko ɗin nan, kuma sai mu ji shiru. Misali a shekarun baya lokacin da Buhari ya hau mulki, akwai sanda aka jiyo shi yana "Where is the power? Ina lantarkin, ina lantarkin?" To har ya zo ya tafi, lantarkin bata koma yadda ya kamata ba. Lokacin Obasanjo ana zargin an wasu suna zargin cewa an yi karkata akala miliyoyin kuɗaɗe.
Ga batun ma Mambila kamar shi ma da aka binciko a baya bayan nan.
Sosai ma, wanda sashen Hausa na BBC ya je ya yi wani bincike na kwakwafi har aka gano abubuwan ba yadda ya kamata ba, cewa ayyukan ba su kammala ba, kuma akwai matsaloli sosai jingim a can gurin. Matsalar da yake fama, ni dai a tunanina shine matsalar lantarki wata matsala ce mai ɗaurewa jama'a kai, ta yadda in ka duba ka ga yanzu, kalli ka gani, akwai ƙasashen da Najeriya ta fi su ƙarfin tattalin arziki sosai, nesa ba kusa ba, amma sun fi mu more rayuwa, ɓangaren lantarki, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren aikin yi, ɓangaren ilimi da ruwan sha. To har yanzu mu ba a daina kamfen da yaƙin neman zaɓe akan ruwan sha da wutar lantarki da asibitoci da magani da ilimi da sauran irin wannan. Wannan ba fa yanzu ba wannan magana ake ba a ƙasashen da suka yanzu. Wannan satin ake ranar 7 ga watan Maris ɗin nan, a yau kenan, a sanda muke wannan naɗa wannan program ɗin, yau kenan 7 ga watan Maris.
Afrilu.
Watan Afrilu kai ba ma. To a wannan ranar, a wannan makon ake bikin cikar shekara 30 da wannan kisan kiyashin da aka yi a ƙasar Rwanda na 1994, Rwandan Genocide of 1994, a inda akalla mutane fiye da ko kusan 800,000 suka mutu a cikin kwanaki 100. Kasan an yi wani kisan kiyashi ne wanda Turawa suke kira genocide, mummunan kisan kiyashi, mutum akalla fiye da Ko wani abu makamancin 800,000 suka
Kusan za ka ce adadin mutum miliyan 1.
Ahan, kusan adadin mutum miliyan 1 a cikin kwanaki 100 da aka yi wannan. To amma Ruwanda daga wannan lokacin da suka hau wani mataki na farfadowa da ci gaba da abubuwa yadda suka mata ƙarƙashin musamman mulkin wannan wanda yake kai, Paul Kagame, duk da shi ma ana mai zarge-zargen matsaloli irin na take haƙƙin ɗan adam kamar da Turawa suke mashi da kuma mulkin kama karya da sauransu. To amma shi in ya tashi, wani abun burgewa shine in ya tashi musu martani, ya musu martani a matsayinsa na shugaban Afirka, kuma su 'yan ƙasar wasu daga ciki suna jin daɗin yadda yake mulki. To abin da nake so in nuna a nan shine Ruwanda a 1994, shekara 30 da suka wuce, ta kasance ƙasa ce da jini ke kwaranya, in za mu yi amfani da wannan harshen, sakamakon kashe mutum akalla 800,000, kusan miliyan 1 misali. Daga wannan lokacin zuwa yanzu Rwanda ta rikide, ta juya, ta zamo ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da tattalin arziki mai kyau a Afirka. Babban birnin ƙasar Kigali yana ɗaya daga cikin manyan birane masu kyau a nahiyar Afirka. Sannan kuma a kwanakin baya da nake dubawa issue ɗin da aikin yi da rashin aikin yi, unemployment rate ɗinsu Yau ƙididdigar rashin aikin yin su tana ƙasa sosai fiye da ta Najeriya.
Kamar ƙididdiga.
Ta Najeriya ta ninninka ta. To abin da ake nuna shine ai shugabanci shine dole faɗin Najeriya ba zai taɓa ɗaga wa shugabannin shi ƙafa ba, ba zai taɓa yi shugabannin su uzuri ba, saboda mun gano cewa a ƙasashe da yawa da sun yi fama da matsaloli, amma da suka samu shugabanci mai saiti, mai tsari, wanda yake da focus, ka gane, an samu an warware sosai ma.
An warware
Yanzu ba fa wannan magana ake ba. To mu ma Najeriya da za a yi amfani, da za a samu shugabanci na gari wanda zai ɗauko, misali a ce mu da za a samu wata gwamnati wadda za ta ɗauki shekara 4 cif ta gyara abu ɗaya, biyu zuwa uku, kawai an gama. Wata ma ta zo ta yi aiki akan ɗaya, biyu, uku, an gama, sai wata ma ta zo. Me amfanin dimokuraɗiyya? Ai dimokuraɗiyya ana yin ta ne, misali, ya danganta da dimokuraɗiyya da kake magana akai. Mu tamu shekara 4 ne ake zaɓe, a ta Indiya shekara 5 ne, a Rasha ma ina kyautata shekara 5 ne, Amerika shekara 4 ce, duk da mu kaga ta Amerika muke a kwaikwayo. Ta Birtaniya ma wajen shekara biyar biyar ne ake zaɓen prime minister. Ya danganta da dimokuraɗiyya da ke da hikimar da aka sa ake wannan zaɓen periodically shine lokaci bayan lokaci, shine idan shugabanka bai maka abin da kake so ba sai ka sauya shi.
Sauya shi.
To mu abin da ke ɗaurewa talakawa kai shine mun je mun zaɓi mutum, ya zo bai mana abin da muke so ba, an sake dawowa sai su yi amfani da kuɗi, sai ya sake cin zaɓe.
Kuma ya sake cin zaɓe.
To in ya gama tenuwarsa, ya gama wa'adin shi, ya tafi, wani in ya To da ane wa wannan wanda zai biyo bayan kyakkyawan zato, sai kuma a zo a samu matsala, sai a ga watakila ma ya fi wancan mai gidan nashi ko ya fi wanda ya zo kafin shi illa da matsala.
Sai ya sa yaran shi. To wannan matsaloli da kake faɗa ya zo daidai lokacin da ake ganin wasu suna yunƙuri, kamar sanata a arewacin Najeriya daga jihar Bauchi, Sanata Abdul Ningi, ya fito ya yi zargin a kasafin kuɗin shekarar 2024 a Najeriya akwai zarge-zargen cushe, inda ya zargi cewa an saka kuɗi sama da triliyan 3 wanda babu bayanin yadda za a yi da su. Kalaman da ya yi sai suka jefa shi cikin rudani ko kuma suka saka kujerar shi cikin tangal-tangal. Ƙarshe Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da shi. Har ma rahotanni na bayyana cewar zai maka majalisar a kotu, ya bata tsawon kwanaki 7, ina tunanin kuma kwanakin sun kusa cika. Kwatsam sai aka ji ƙungiyar nan ta Serap mai ƙoƙarin rajin tabbatar da ganin an yi daidai da shiga a sha'anin dimokuraɗiyya a fafata da ita ta maka shugaban majalisar dattawa a gaban kuliya. Kana korafin Najeriya an ki samun daidai, kuma gashi wanda daga shugabannin ya fito yana ƙoƙarin ya kawo gyara ko ya haska wata barna, amma gashi inda ya kare an dakatar da shi. Kamar ya za ku tattauna wannan abubuwa?
Wannan abu ne mai ƙayatarwa. Ai kafin ma kai magana akan Sanata Abdul Ningi, kafin mu zo mu magana akan shi, ya kamata in dai har da gaske abin yake mu yaba wa shi sanata mai yawan sa fararen kaya, wato Sanata Ali Ndume da ke wanda ya zo daga jihar Borno, in a bisa ƙudurin da ya kawo cewa za su yi ƙoƙari su gabatar da ƙudurin ƙin amincewa da ƙarin kuɗin lantarki.
Kuɗin
To in dai har aka samu wannan nasara, shi wannan sanatan mai yawan sa fararen kaya ya yi abubuwa sosai a dama a baya misali.
Wanda ake yaba mishi.
Kuma yau kuma ana mai kallon ɗaya daga cikin sanatoci masu tasiri. Duba ka gani, duba ga daga yankin da ya fito, sannan ka duba ga tarihin shi, ka duba ga kuma irin gwagwarmayar da ya a rayuwa da abubuwa. Yana da kamar ana mai kallon ɗaya daga cikin 'yan siyasa a Najeriya.
Ana mai kyakkyawan zato.
Kuma yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa. Ka san siyasa fa.
Ba iya ta Najeriya ba, har siyasar Amurka da sauran ƙasashen, ana neman wani wanda yake da influence, tasiri, yana da zunzurutun muhimmanci. To shi zai iya amfani da tasirinsa da kuma irin matsayin da yake da shi da kuma wayewar shi da gogewar shi a wannan majalisa tasu ta dattijai. To zai iya amfani da wannan da ka san a harkar majalisar tarayya da ta dattijai akwai abin da kira da lobbying misali. So ai harka ce ta majority. Zai iya amfani da ya bi mutanen shi ya ce, ga bill ɗina, kun san za mu yi wa talakawanmu ne aiki, kuma wannan abu ne da zai shafe mu. Kai supporting ɗina, kai supporting ɗina, kai supporting, ni ma zan supporting ɗinka in ka kawo bill. To abin da ake yi misali a majalisa kenan. In dai har haka ta faru kuma har aka samu nasarar da ake so a cimma, aka hana ƙara wa talakawa kuɗin lantarki, to a gaskiya ya cancanta a yaba mashi, kuma shi ma zai samu kyakkyawan lada a bisa taimakawa talakawa.
Kuɗin lantarki.
To shi kuma magana Abdul Ningi, shi issue ɗin da aka samu shine tarihi fa. Tarihi yana da muhimmanci a kowace ƙasa, a kowace siyasa, a kowace yanayin rayuwa. A shekarun baya, muna kyautata tun daga shekarar 2015 ne
Zuwa 2017.
An samu wata dambarwa makamanciyar wannan da wani ɗan majalisar tarayya da ya fito daga Kano, Abdulmumin Kofa, Abdulmumin Jibrin Kofa. Shi ma a wannan lokacin ya bankaɗo wata maƙarƙashiyar cewa an yi faɗin da ake cewa ko shi ne cushe. Da suka gano cewa, da suka bankaɗo cewa wannan faɗin ɗin da aka yi gaske ne da wane da wane ne, me ya faru? An dakatar da shi?
Kamar a lokacin ne ma aka samu asalin ita kalmar ta faɗin.
An dakatar da shi? Ni ma a lokacin na fara jin kalmar faɗin faɗin faɗin, kuma ta fara kewaye ya mutsa hazo a Najeriya.
Kafafen yaɗa labarai a Najeriya.
Kamar yadda kalmominmu na inconclusive misali su ma.
Eh.
Da mutane suna ganin kalmar inconclusive ma anya kalma ce ta Turanci, sai kuma aka je dictionary a gano tana nan, an ɗauka sakamakon zaɓen 2019 ne ya haifar da wannan kalmar. A kasan Najeriya, harkar media a Najeriya tana da barkwanci wani lokacin.
Eh. To a gurguje, lokacin namu kusan saura ƙasa da minti 1. Ya kake ganin wannan tasiri na shari'a da ita Serap ta shigar akan batun kamar a dawo da Abdul Ningi ko kuma abin da aka yi baya bisa ka'ida?
A tarihi again, sai ka duba ka gani yaya aka karke da shi Abdulmumini Jibrin Kofa a wancan lokacin. Mutane nawa ne suka yi ihu da kumfar baki suka ce za a kai gwamnati ƙara da wane ne da wane ne? Abin ya ci nasara? Idan har abin bai ci nasara ba, to za ka iya amfani da wannan abin kai connecting ɗin shi da wannan abin da yake faruwa. To amma kuma akwai ɗan bambanci. Ɗan majalisa Abdulmumin Kofa ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar ƙananan hukumomi a Kano misali. Shi kuma wannan sanata ne.
Kuma sannan a wancan lokacin yana jam'iyya mai mulki.
Mai mulki ne shi ma. Yes.
Amma shi kuma wannan ɗan adawa ne.
To shi kuma wannan sanata ne, ka duba gani akwai bambanci tsakanin ɗan majalisar tarayya da kuma sanata. Sanata ya fi ɗan majalisar tarayya ƙarfi da power kuma da influence misali. To duk da cewa Najeriya nothing is impossible misali, ba abin da ba zai yiwu ba a Najeriya. Ta iya yiwuwa wannan issue ɗin tunda ya ja hankalin ba ƙasar iya Najeriya ba, ƙasashen duniya misali, ta iya yiwuwa zai iya samun wani ɗan
Kamar masu goya mishi baya da shige mishi gaba don a daidaita al'amura.
amma kuma ya kamata a ce misali a fahimta ta ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta shiga cikin wannan magana ɓangaren zartarwa.
Kamar shi shugaba Tinubu kenan.
Shi abin da ya faru maybe a wancan lokacin na Kofa shine ai Buhari ya ce shi ba zai dinga shiga tsakanin, ba zai dinga interfering a harkokin majalisa ba. To amma wannan in dai har ana neman sulhu a tafi, saboda matsalar cushe fa shine ana zargin sata ce fa wannan misali. An cusa kuɗaɗe an ce za a yi.